Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Ƙarshen Makirci na marubuciya Rahama Kabir, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel ta mai suna Maman Hanif Channel, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Kausar ta shiga da na sanin furucin da ta yi wa Fadila, ta kuma ɗauki ƙudurin za ta ba ta haƙuri. Na Abba ya ci gaba da yi musu nasiha, suka ba shi haƙuri da alƙawarin ba za su kuma ba. Fadila ta gama shirin ta tsaf, ta yi sallar lasar da aka kirawo. Jakarta ta ɗauka ta fita bayan kicin, mai gadi ya buɗe mata gate. Ta fita sai da ta yi tafiya kaɗan sannan ta tura wa Abdul text. "Bro, ina waje, ka fito da mota kai ni filin jirgi, zan tafi. Kar ka sake kuma ka faɗa wasu Ammi." Abdul yana gurfana gaban Abba da ke musu nasiha, ƙarar saƙon ya shigo wayarsa. Ya buɗe ya karanta. Murmushi ya yi a zuciyarsa. Ko Anti Fadi ta ɗau wuta. A fili kuma ya ce tare da ɗago kai, "Amma Abba, zan je cafe na yi browsing ɗin wani assignment da aka bamu a school. Abokina yana jira na a waje." "To ba damuwa, Allah ya muku albarka, ya ba da sa'a. Tashi ka tafi," Abba ya furta. Cikin sauri ya miƙe ya bar falon, yana jin Abba na cewa, "Hajiya, duba ki kira mun Fadila ta zo nan mu yi magana. Na san kila yau za ta koma Abuja." Abdul ya murmushi wanda ya bayyana haƙoransa domin ya san kwanan zancen. Ya isa gurin fakin ya shiga mota. Mai gadi ya buɗe masa gate ya fice da sauri. Ya same ta gefen dakalin wani gida ta zauna sanye da baƙin gilas, fuskar ta babu walwala. Haka suka tafi. Ya ce, "Anti, da kin yi sallama da su Abba?" "Wallahi Abba faɗa ya yi ma Anti Kausar, kuma da alama ya sauko akan maganar aurenki." Abdul kenan, ni ban yi fushi da su ba. Domin sun fi ni gaskiya, kawai dai na san aure ba ni zan yi wa kaina ba sai lokacin da Ubangiji ya nufa. So mu sauya wata hirar kawai. Suna hira suka isa, Fadila ta zaro 2K a jaka ta bashi. "Ka ƙara mai a mota." "Kai, na gode anti, kamar kin san wancan kuɗin mashin na siya. Amma ba a riga an kawo mun ba." "Kai Abdul, duk motocin da suke gidan nan sai ka siyi mashin?" "Anti, ba za ki gane ba, wata sabuwar roba roba ce da manyan yara ke yayi. Shi yasa na ji sha'awar in siya domin in kece raini a school." "To Allah ya kyauta ya shirye ka, tunda ba ka yin abu don Allah sai don ka burge wasu." Anti Fadi, mu fa ake yayi, 'yan mata na bin mu muna ƙin su." Dariya ta ce, "Allah ya shirye ka Abdul, gwara dai ka mai da hankali wurin karatu, dan kai da aure sai nan da shekara 10." "Haba anti, ai ni ko shekara 5 ba zan yarda na kai ba, zan yi aure. Ni ba zan ɓata lokaci irin ki ba." Nan take ta murtuke fuska, "Wato kai ma za ka fara jifa na da magana ko?" Haɗe hannuwansa ya biya alamar ban haƙuri. "Tuba nake big anti, kaina bisa wuyana, ni ba da wata manufa na faɗa ba, duk cikin wasa ne." Ita ma murmusa ta yi, "Shikenan, ni ma ban ɗauka da komai ba don na san kai ɗin na wajena ne. Yauwa Anti Fadi ɗinmu. Ƙaryan maƙiya, dole a ganki a ƙale ki yanda kike so a lokacin ki." Ƙyalƙyalewa ta da dariya ta fita daga mota. Allah kai, ko mutum bai niyyar yin dariya ba sai ka sa shi. Ni na tafi, sai Saturday in na zo a da bakon Imran. Sai an jima. Ta fito ta wuce shi yana ƙara zuzuta ta, ita kuma tana murmushi. Zuciyarta wasai ta shiga jirgi, sai ta nemi damuwar ta ta rasa. Ko da Ammi ta isa ɗakin Fadila ta tura ta ji a rufe, sai ta ce wa kwala mata kira, amma shiru. Tsaki ta ce, "Ke kika sani." A ranta sai ta dawo ta sanar da Abba. Guntun murmushi yayi. "Fadila zuma ce sai da wuta, rabu da ita, dan kanta za ta sauko." Sai ya miƙe ya fita don zuwa masallaci. Ami ta kalli Kausar, "Sai ki tashi ki yi sallah ki wuce gida, yamma ta yi. Ko ba na son daga yau ki ƙara gaya wa 'yar uwarki mugun kalamai." Kausar ta ce cikin damuwa, "Ki yi haƙuri Ami, insha Allah ba zan sake ba, kuskure ne." "To shikenan, Allah ya shige mana gaba." "Amin." Ta miƙe ta nufi ɗakinta kafin na da wanda kafin ta yi aure ta gabatar da sallar la'asar. Idon Fadila a limshe kamar mai bacci ta soma tuno rayuwarta a baya. Asalin Fadila, Alhaji Umar Matazu da Hajiya Hindatu Ammi asalinsu mutanen Katsina ne a ƙaramar hukumar Matazu. Su Fulani ne cike da bansu. Iyayen Umar da iyayen Hindatu abokanan juna ne kuma maƙotan gidaje. Gidajensu na manne da juna. Alhaji Umar su biyu ne a gaban iyayensa, Atika ita ce babba wacce suke kira da Hajiya Azumi. Sai shi Umar. Azumi ta yi aure da mijinta Ahmad tun Umar yana level 1 a matakin karatu na jami'a. Hajiya Hindatu Ammi kuma ita kaɗai ce a gaban iyayenta, tunda suka same ta ba su sake samun karuwa ba. Kasantuwar mahaifinsu na son Umar ya yi karatun boko sosai, haka ya riƙa sai da shanunsa har sai da Umar ya haɗe karatunsa na digiri ɓangaren agriculture. Cikin ikon Allah yana gama sabis ya samu aiki a nan cikin birnin Katsina. Ganin haka ne iyayen na suka haɗa shi aure da Hindatu wacce ta kammala karatunta na sakandare. Sun yi farin ciki sosai saboda dama sun jima suna son junansu, sai dai har lokacin iyayensu ba san da hakan ba. Ba ɓata lokaci aka ɗaura musu aure. Hindatu ta tare a gidansa na gwamnati da aka bashi a nan Katsina. Sun angwance bisa tsarin musulunci tare da tsaftatacciyar soyayya. Hajiya Hindatu ta haihu bayan bikinsu da shekara guda ta samu Fadila. Bayan shekara 3 ta kuma haihuwar ya mace aka sa mata Kausar, sai kuma autanta Abdulmalik shi ma shekara 3 tsakaninsa da Kausar. Alhaji Umar ya samu sauye-sauye na wurin aiki tare da samun nasarori. Ya riƙa mukamai sosai daga bisani har sai da ya kai matakin Najeriya ambassador. Daga bisani ya zo ya ritaya suka bar Abuja. Ya yada zango a Kaduna tare da iyalansa cikin ƙeraren gidansa da ke Gwadawa Road. Yana da kamfani guda biyu, ɗaya yana gudanar da harkar noma na zamani da na gargajiya, ɗaya kuma masakar tufafi, sai manyan plaza da ke cikin kasuwar gari guda uku. Wasu shagunan ya ba da haya, wasu kuma yana zuba kayan hatsi. Sunansa ya yi fice a jihar Kaduna, Alhaji Matazu mai shinkafa. Fadila da Farida ƙawancensu ya fara tun a makaranta, wato suna ƙananan yara. Jininsu ya haɗu wanda har zumunci ya ƙulla tsakanin iyayensu ta dalilinsu. Sai dai Fadila ta fi Farida ilimi sosai, saboda Fadila ta kasance gifted irin wanda suke da ƙwaƙwalwa da ilimin da ya fi ƙarfin shekarunsu. Hakan ya sa ta zama tauraruwa a makarantarsu. Tun daga Islamiyya har boko babu abin da za a karantar da ita ba ta haddace ba, har ma da ƙarin wani abun. Na haka ya sa duk wani taro ko gasa da ita ake zuwa. Hakan ya sa tana SS2 aka biya mata WAEC da NECO. Ta zana su ta bar ƙawarta Farida a makaranta. Cikin ikon Allah Fadila duk ta ci jarabawarta. Direct ta samu scholarship na karatun zuwa ƙasar Indiya don ta karanci medicine a ɓangaren ƙwaƙwalwa. Hakan ya faranta ran iyayenta wanda ba su nuna damuwarsu ba. Sai dai ƙanƙantar ta suka duba lokacin tana da shekara 17. Ganin makaranta ce mai tsaro ya sa suka amince. Nan da nan aka shirya musu tafiya har da su Ami domin su ga inda 'yarsu za ta yi karatu. Wannan ne dalilin rabuwar Farida da Fadila. Sai bayan dawowar ta ƙasar ne suka ci gaba da zumunci sosai. Amma duk da tafiyar Fadila, in ta samu hutu tana zuwa Najeriya kuma tana ziyartar gidan su Farida su yi zumunci. A wani komawa da ta yi ne wanda lokacin ma ta kammala karatunta, asibitin da ta yi practical suka riƙe ta akan za ta yi musu aiki na shekaru 2 zuwa 3. A wannan lokacin ne aka yi bikin Farida da Imran. Lokacin Fadila ba ta nan, ba ta dawo ba har sai da Farida ta haifi Sultan da kusan shekaru 3 kafin ta dawo gaba ɗaya ƙasar mu Najeriya. A wannan lokacin ne aka yi bikin ƙawarta Kausar. A wannan lokacin ne aka yi bikin ƙanwarta Kausar wanda ta tare a gidan mijinta da ke unguwar Sarki. An yi shagali sosai. Kausar ta kammala karatunta na digiri a ɓangaren biology. Ta auri wani lecturer su Mu'az. A lokacin Abdul kuma yana level 2 ɓangaren computer science. Hajiya Azumi tana da yara biyu, namiji da mace. Fahad ne babba sai Aliya ita ce ƙarama. Sun jima da dawowa Kaduna saboda aikin mijinta, babban likita a asibitin Barau Dikko. Aliya tsarar Fadila ce wacce ita ma ta jima da aure. Yaranta biyu, Amir da Amira. Fahad ya jima da kammala karatunsa na accounting wanda yake aiki a CBN da ke nan Kaduna. Aliya kuma koyarwa take a primary school dan NCE ta yi. Ta karanci English. Fahad tun Fadila na ƙarama yake tsananin santa. Bayan dawowarta ya tado da Hajiya Azumi magana akan batun yana son aurenta. Sosai iyayen suka yi farin ciki, ko da Fadila ta samu labari ta nuna rashin amincewa. Tun daga lokacin ta soma samun saɓani da iyayenta. Ana cikin haka ta samu aiki a babban asibitin da ke Abuja, sai ta tattara komatsanta ta wuce Abuja ta soma aiki cikin ƙwarewa da samun nasara.
Darta Fadila ta soma samun manema ta kowane ɓangare daga wurin aiki hatta da wasu manyan kusoshin Najeriya. Amma sam ta ki ba su ƙofa. Ita a duniya babu wanda ta tsana irin namiji. Ba ta sha'awar su balle ta ji son aure a ranta. Kuma ita tana jin daɗin rayuwarta a haka. Sam hakan bai dame ta ba. In wasu suka yi aure tana musu sha'awa, amma ita sam bai dame ta ba. Duk wani abu da ya shafi girki, gyaran gida, Fadila bata san su ba, domin ita babu tsarin aure a gabanta balle ta tsaya ta koya. Komai yi mata ake, tana da ma'aikata masu yi mata duk wata hidimar gida. Aikinta kawai shine abin da ta sanya a gaba. Ba ta da matsalar kuɗi domin ta samu alkhairai sosai a ƙasar Indiya wanda ta dawo da su gida, wanda kuma albashin da take ɗauka duk wata 350,000, shi yasa ba ta ƙyashin taimaka mana ƙasa da ita. Kullum cikin taimako da bawa talakawa taimako take. ‘Yan uwanta kuwa duk wata sai ta tura musu kuɗi a akawun. Abbanta ne kaɗai baya amsa, wanda ya ce ta yi buƙatar gabanta. Ya gode. Wata 9 da auren Kausar ta haihu, ta haifi ɗanta namiji, ya ji sunan abbansu Umar, suna kiransa da Faruk. Wannan haihuwa ta Kausar ya kuma tado zancen auren Fadila da Fahad, amma sam ta ƙi amincewa, shi yasa iyayenta suka sanya ta a gaba da takurawa. Babu wata jituwa tsakaninsu, kuma ba dan ba sa son ta ba ne, sai dan su nuna mata cewa aure shine jigon mace. Sun kasa fahimtar wace matsala ce ke damun 'yarsu, sun kasa tsaya su tambayi matsalar ta. Idonsu ya rufe, gani suke ko ta koyo wani mugun hali ne na zamanta a Indiya. Hakan yasa suka soma kawo zarginta a zuciyarsu. Wannan dalilin yasa Ami ta hana Abba tura Abdul ƙasar waje karatu saboda matsalar da suke fuskanta akan Fadila, kar shi ma ya je ya sauya hali. Wani zuwa da Fadi a Abuja ne Fadila ta yi mishi rashin kunya sosai har da zaginsa, ta kuma yi masa korar karya har da mari. Hakan ya sa ya zuciya ya ce ya fasa aurenta. Ya yarda su yi zumunci amma aure dai ya fasa. Su Ami suka ƙara tunzura suka yi mata tas har ta yi fushi ta koma Abuja ba shiri. Wannan tafiyar ce ta haɗu da Baba Abu, ta taimaka masa ta ɗauki Imran a motarta. Ci gaban labari, Fadila ta yi murmushi tare da buɗe idanuwanta, a zuciyar ta ce, "Wai shin meye laifina akan rashin aure? Kwata-kwata shekaru na 28, har yanzu ina da sauran lokaci na." Ta kuma yin murmushi tana kisima irin hukuncin da za ta ɗauka a kansu Ammi. Abdul ya koma gida ya sanar da Ammi cewar Fadila ta wuce. Murmushi ta yi, "Na san za a rina kaɗan daga aikinta kenan, Allah ka shirya min ita, ka kawo ƙarshen rikicinmu. Amin, amma dai gaskiya Ammi ku daina takura ta, da lallama ya kamata ku bi ta. Ai Abdul na aje makaman yaƙi na, tunda uban gayyan ma ya sauko." Sai ya kwashe da dariya don ya gane abunsa take nufi. Babban asibitin mahaukata da ke cikin garin Abuja cike yake da al'ummar Annabi, kowa na hada-hadarsa. Manyan ofisoshi ne jere guda biyar, duk ɗauke suke da manyan likitoci a ciki, suna ganawa da marasa lafiya. Dr. Fadila Umar tana ɗaya daga cikin likitoci kuma matasa wanda ake ji da ita a duk faɗin asibitin saboda ƙwazonta da kuma sanin makamar aiki. Kyakkyawa ce mai kyau da ado wacce ba za ta wuce shekara 28 ba a duniya. Zaune take a cikin ofis ɗinta tana gudanar da wani bincike a na'ura mai ƙwaƙwalwa. Bayan ta kammala ganawa da marasa lafiya kimanin mutane guda 22. Tana tsaka a cikin aikinta Malam Habu ya shigo ofis ɗin tare da yin sallama. Ya samu guri ya zauna a kan kujerar da yake fuskantar ta. Dr. Fadila ta ɗago ta kalle shi cike da murmushi a fuskarta ta ce, "Sannu da zuwa baba. Yauwa ‘yata, ya aiki, ya mai jikin kuma?" "Alhamdulillah, jikinsa da sauƙi, har yanzu dai baya magana, abinci ma baya ci, da ƙyar yake karɓar ti." Jinjina kai baba ya, "Allah sarki, Allah ya bashi lafiya." "Amin ya rabbi. Yauwa baba, alhamdulillah, result ɗinsa ya fito. Sai dai ina so ka yi haƙuri da duk abin da zan faɗa maka. Shi dai ciwo Allah ne yake saukar da shi tare da maganinsa. A bisa ga dogon bincikenmu da muka yi masa, hakan ya tabbatar mana cewa ya samu taɓin hankali a ƙwaƙwalwarsa, ma'ana yana ɗauke da ciwon hauka." A razane Baba Abu ya ɗago kai ya kalle ta yana ambata, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hauka kuma?" "Yi baba, sai dai tunda ba da shi aka haife shi ba, insha Allahu za mu ɗora shi bisa magani, da yarda Allah zai dawo cikin hankalinsa." Idan Baba Abu ne ya kawo ƙwalla, cikin rawar murya ya ce, "Allah sarki bawan Allah, kaga jarrabawa. Allah ya sa ka cinye ta lafiya." "Amin ya rabbi.
Don haka yanzu za mu ba shi ɗaki daga cikin gidan majinyata da ke cikin wannan asibitin. Insha Allahu zai samu kulawa mai kyau. Kai kuma lokaci zuwa lokaci sai ka zo ka riƙa duba shi. Yanzu baya buƙatar komai sai addu'a. Sai addu'a. Haka ne ‘yata, ni ba abin da zan ce miki face fatan alkhairi. Da gamawa da duniya lafiya, Allah ya albarkaci rayuwarki. Hakika kin min karamci. Ya ƙarasa maganar cikin kuka. Haba baba, ka daina kuka. Ni fa ‘yarka ce, kamar yadda yake da a gunka, duk abin da ne maka na yi wa kaina. Ga lamba ta nan a cikin wannan fefar, za ka iya kira na duk lokacin da kake buƙata sanin halin da ake ciki. Baba ya amsa yana ci mata albarka. Baba, baka gaya min sunansa ba. Dam zuciyar baba ta ruba, cikin rawar murya ya ce, Imamu. Nan take sunan ya zo mashi a rai. Masha Allah, na gode baba, Allah ya kai ka gida lafiya. Za ka iya zuwa ka duba shi kafin mu sauya mashi ɗaki. Ta ƙarasa magana tana duba fayil ɗin Imran a system ɗinta. Nan take su sauya sunansa da Broda Imam. Tanke ta ciro a durowa ta miƙa wa baba. Ga kuɗin motar da za ka riƙa zuwa, don ba lalle ba ne ka same ni kullum. Ba musu baba ya amsa don yana cikin bukatunsu. Ya mata godiya ya fice cike da jinjina karamci irin na Dakta Fadila. Baba ɗakin Imran ya je ya ƙara duba jikinsa, ya jero mishi addu'a don samun lafiya. Daga bisani ya yi wa Khalil godiya ya wuce zuciyarsa cike da damuwa. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Maman Hanif nake cewa a yi saurare lafiya.